To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Nijar za ta faɗaɗa tashar jirgin sama ta yadda jiragen ƙasa za su riƙa sauke kayan da suke fitowa daga jihohin Lagos, Kano, Katsina da ke Najeriya. Matakin da ake ganin zai haɓaka harkokin kasuwanci da kuma samar da ayyukan yi ga dubin dubatar matasa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan sufurin ƙasar ne ya bayar da umarnin aikin faɗaɗa wannan filin jirgi yayin ziyarar da ya kai wurin. Sai dai aikin faɗaɗa tashar zai laƙume gonakin mutane da dama. Salisu Tunawu shine daraktan sufuri na Maraɗi, ga abin da yake shaida mana.
Don alhamdulillah, mai girma minista yau ya zo da kanshi, ya zo ya ga sit nan ne shi jirgin ƙasan za ya tsayawa, eka 187 ne. Tun daga Najeriya an ɗauko daga Kano, yanzu an kusa zawa a dangane ke zuwa Nijar.
Ya batun sallama masu gona?
An tsara komi, wannan babu matsala in Allah ya.
To ko menene alfanun bullo da wannan mataki? Malam Ibrahim Abdullahi kwararre ne a hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama.
Gabashin filin jirgin ne muke son yin ƙari don hanyar ta kai kilomita 4, amma cikas ɗin shine akwai gidaje da gonaki waɗanda dole sai an tada su tare da basu diyya. Mun kiyasta aikin zai ci kuɗi sefa biliyan 62.
Ministan Amadu Abdurrahman ya ce za a gudanar da aikin ne cikin gaggawa.
Kamar sauran jihohi, filin jirgin saman Maraɗi na da matsala. Dole mu sa a gyara komai tare da inganta lantarki da kayan aiki don jirage su dinga tashi komai dare.
Shugabannin al'umma irin su Dattijo Ibrahim kiraye ga mutanen Maraɗi da su ba da goyon baya don samun nasarar wannan aiki.
A bar sa ma hukumomi mugunya shawara ta hilin jirgin na a guda shi.
Aiwatar da waɗannan ayyuka na layin dogo zai maido da hada-hada sosai da bunƙasar tattalin arziki a wannan yanki.
To a Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta PDP na neman sake fadawa a sabon rikici, domin kuwa a daidai lokacin da wasu jigajigan ke shirin gabatar da sunan tsohon minista Tanimu Turaki don tabbatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. A nashi ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara don jagorantar wannan jam'iyya mai fama da tarin rikice-rikice a cikin gida. Sai dai kamar yadda ya shaida wakilin a Abuja, Lamido ya ce an ƙi sayar masa da fom ɗin wannan takara lokacin da ya je ofishin jam'iyya don saya, batun da kai tsaye ke nuna yiwuwar sake ɓallar wani sabon rikici a wannan jam'iyya mai fama da tarnaƙi. Shugaba Alassane Ouattara na Ivory Coast ya lashe zaɓen ƙarshen mako da sama da kashi 89 na ƙuri'un da aka kaɗa. Nasarar da ta za ta ba shi damar yin wa'adin shugabancin ƙasar a karo na huɗu. Hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da sakamakon, wanda ya nuna cewa Ouattara ya yi wa abokanan takararsa zarra wajen samun gagarumin ƙuri'u a ƙasar da ta yi suna wajen arzikin koko. Wasu yankuna na Kamar sun fada a tashe-tashen hankula tun bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban kasa a jiya Litinin, inda bayanai ke cewa jami'an tsaro sun kashe mutane da dama daga Lahadin da ta gabata kawo yanzu, galibinsu masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen. A gefe guda, tuni dan takara Isa Ciro Bakar ya yi watsi da sakamakon zaɓen, wanda ya ce an tafka magudi domin tabbas shine ya lashe zaɓen, sabanin shugaba mai ci Paul Biya mai shekaru 92 da zai yi wa'adi na takwas a mulkin wannan ƙasa. Sai dai tuni shugaba Paul Biya ya yaba wa waɗanda suka zaɓe shi, baya da ya ce zai jajirce ba tare da ba su kunya ba. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da rufe jami'o'i da makarantun firamare da sakandare na tsawon makonni 2 sakamakon matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta a sassan ƙasar. Hawalir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Haɗakar ministocin ilimi da na kula da manyan makarantu ne suka sanar da dakatar da karatun a sassan Mali har na tsawon makonni 2 saboda matsalar ƙarancin man da ke shafar yanayin zirga-zirgar ɗalibai da ke zuwa makaranta. Cikin sanarwar da ministocin suka fitar, sun ce matakin da suka ɗauka ya zama dole ne, wanda ya fara aiki a ranar 26 ga watan Oktoba. Kuma za a buɗe ƙanana da manyan makarantun nan da ranar 10 ga watan Nuwamba mai kamawa na shekarar 2025. Tun watan Satumba ne mayaƙan JNIM da ke ikirarin jihadi suka sanya haramcin shigo da man fetur daga ƙasashe makota zuwa ƙasar ta yammacin Afirka wadda ke ƙarƙashin mulkin soji. Mayaƙan da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida sun haramta shige da ficen tankokin mai, musamman waɗanda ke shigowa daga Senegal da Ivory Coast, wanda da dama daga cikin kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar ke ratsawa ta cikin su.
To ma'aikatar ilimi a Ghana ta mayar da harshen uwa a matsayin wajibi wajen koyo da koyarwa a ƙananan matakan koyar da yara da nufin bunƙasa tsarin da kuma baiwa yara damar fahimtar karatu cikin sauƙi.
Ministan ilimi na Ghana Haruna Iddrisu ya sanar da wannan mataki, wanda ya ce baya ga bunƙasawa da kuma sauƙaƙa koyo ga yara, matakin sai kuma baiwa al'adu kariya daga rushewa. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar ƙaruwar tashe-tashen hankula masu nasaba da ƙabilanci a birnin Alfashir da ke lardin arewacin Darfur na Sudan, bai da dakarun RSF masu hamayya da gwamnatin Khartoum suka yi nasarar ƙwace iko da birnin. Caroline Bovard ita ce shugabar ƙungiyar agaji mai suna wato Solidarity International da ke tabbatar wato da ke da babbar cibiya a garin Tawila mai tazarar kilomita 60 daga birnin na Alfashir, ga abin da take cewa dangane da halin da ake ciki.
Lalle a jiya an samu mummunan farmakin dakarun RSF kan birnin Alfashir. Sun kai farmakin farko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, daga nan dakarun gwamnati suka mayar da martani. Amma duk da haka dakarun na RSF sun yi nasarar mamaye ofishin gwamna da ke dab da shalkwatar bataliyar soji ta shida da ke birnin. Washe gari dakarun na RSF sun sake yin lugudan wuta akan barikin, inda daga ƙarshe barikin ya faɗa hannunsu. An gudanar da shagulgulan nuna murna da wannan nasara a cikin birane da dama na yankin kamar Janina, Zalingei da Nyala. Wannan lamari ne da ya tilasta wa ƙungiyoyin agaji dakatar da ayyukansu. Tabbas mutane sun gudanar da bukukuwan nuna murna, ciki har da yin harbe-harbe a iska. Amma a gefe ɗaya wasu daga cikin dakarun da ke biyayya ga gwamnati sun ci gaba da nuna turjiya a wasu unguwanni na waɗannan birane.
Fasarar kalaman Caroline Babat. Majalisar Dokokin Senegal ta yi watsi da tuhume-tuhume kan cin amanar ƙasa ga tsohon shugaban ƙasar Macky Sall ƙarƙashin wata ƙara da ke neman tsige shi dangane da almubazzarancin da yi da dukiyar Senegal a lokacin mulkinsa tsakanin shekarar 2012 zuwa 2024. Tun farko jam'iyya mai mulki ta MPC ta miƙa wannan buƙata, sai dai majalisar ta ce babu ƙwararan hujjoji, haka zalika ba a shigar da ƙarar yadda ya kamata a hukumance ba. Babbar jami'ar diplomasiyyar EU Kaja Kallas ta ce ƙungiyar ƙasashen Turai za ta ci gaba da taimakawa kotun hukunta manyan laifuka ta ICC lura da irin barazanar take fuskanta daga ƙasashe irin Amurka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ke zargin kotun da kawar da kai daga laifukan mahukuntan wasu ƙasashe, a yayin da wasu ke ganin har yanzu babbar kotun na taka muhimmiyar rawa wajen sauke nauyin da ke kanta. Ko yaya masana ke kallon wannan lamari? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa.
Yanzu muna ganin abin da ke faruwa cewa wannan yaƙin Gazan da aka tsagaita wuta, an ga cewa da yawa an tura sunayen sojoji da kuma kwamandojin Isra'ila wanda aka tura musu cewa a nan gaba ana son amfani da su wajen yi masu hukunci. Misali, akwai wasu kwamandoji wanda a nan Isra'ila wanda suka dinga kashe Falasɗina wanda ba su da makamai a hannu. Kuma wannan hukuncin illa shi shine cewa kusan ba za su iya fita daga ƙasarsu ba, ƙasar da za su iya zuwa kawai su ƙasar da Isra'ila take da wani yarjejeniya kamar irin su Amerika, amma banda haka ba za su iya zuwa ƙasashe ba. Saboda abin da yasa take da tasiri har yanzu shine cewa akwai irin kamar ƙasashen Turai da kuma irin Kanada da na gaya maka wanda suka yi alkawari duk wani sojojin Isra'ila wanda ya aikata ba daidai ba, su za su ba da kuɗin sunansa kuma za su ICC kuma kaga za a mai hukunci.
Kalaman Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa. Za a yi wata ganawa tsakanin tawagar wakilan China da ƙungiyar tarayyar Turai a Brussels cikin makon nan da nufin kulla kawance tsakanin ɓangarorin biyu kan albarkatun ƙarƙashin ƙasa marasa yawa a duniya. A wani yanayi da tattaunawar da ba safai aka saba ganin irin ta tsakanin ɓangarorin biyu ba. Takin labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Abdulkadir Haladu Kiyawa, barka da shigowa.
To Azima, barka da hantsi.
An gaishe ka.
To bari mu je Faransa da Italiya, inda ƙungiyoyin Napoli da Paris Saint-Germain suka karɓe jagorancin gasar Serie A da kuma Ligue 1. Napoli ta lallasa Inter Milan ne da kwallaye 3-1 a wasan da suka fafata a ƙarshen mako. Abinda ya sanya makinta komawa 18 daidai da na AS Roma. Sai dai bambancin kwallaye kurum.
To yanzu haka dai Napoli ita ce wato ta ɗaya a saman teburin da maki 18, sai AS Roma ta biyu ita ma da maki 18. AC Milan ta uku da maki 17, yayin da Inter Milan ke matsayin ta huɗu da maki 15, sai Bologna ta biyar da maki 14.
Ina labarin Juventus, ko an yi nisan kiwo?
Tana can tsakiya-tsakiya za a ce, ba a ce can ƙasa ƙasa ba. Ita kuwa PSG wato kwallaye uku ta jefa wa Brest a nasu wasan a gasar Ligue 1 kenan. Nasarar da ta sa a yanzu take da maki 20, tazarar maki guda tsakaninta da Lens. To Juventus ta kori kocinta Igor Tudor bayan da ƙungiyar ta yi rashin nasara a hannun Lazio da ci 1-0. Ganin cewa maki 5 wato tawagar ko kuma tawagar ta iya samu daga cikin wasanni biyar da ta buga. Ya sanya shugabannin Juventus ɗin yanke shawarar korar wato kocin nata. A jimlace dai wasanni 10 kawai korarren kocin ya iya lashewa daga cikin jimillar wasanni 24 da Juventus ta buga a ƙarƙashin
Lamura sun kwaɓe.
To a halin yanzu dai a wasu majiyoyi na bayyana tsohon kocin wato ƙwallon na Italiya da Napoli da Inter Milan da kuma AS Roma wato Luciano Spalletti a matsayin wanda Juventus din za ta kulle yarjejeniya da shi. To a nan kuma ana ganin alaƙa ta yi tsami tsakanin mai horas da tawagar Real Madrid Xabi Alonso da kuma ɗan wasa Vinicius Junior. Domin wasu bayanai a baya-bayan nan suna nuni da cewa akwai yiwuwar ko kuma wato ƙungiyar ta Madrid ka iya cefanar da Vinicius.
Ka san dama tuntuna ake wannan jita-jita, har wasu suka ce akwai yiwuwar shi ma fa Saudiya yake son.
To shi ma Alonso ya ce matsawar suka samu tayi mai ɗan gwabi-gwabi ta da za su cefanar da shi, duk da dai kin san zuwa Kwarai kuwa, ƙarshen wannan kaka ne dai ko kuma saura shekara guda bayan wannan kakar ta ƙare ake sa ran shi gwarzon ɗan wasan wato na Brazil zai kwantiraginsa zai kare, kuma har yanzu ba a tattaunawa game da yiwuwar sabunta kwantiragin nasa.
ƙarshen kuɗin su. kawo ƙarshen Ta tabbata kenan suna son rabuwa da shi. Wala Allah ko haka na da nasaba da tsagwaron rashin kunyarsa da aka ce yayi ƙaurin suna.
Haka ake ta raɗe raɗe.
Haka.
To a nan kuma Kano Pillars ta ci gaba da zama a wato kasan teburin gasar Firimiyar Najeriya da maki 5 bayan nashirin nasarar da ta yi a ƙarshen mako a wasan da suka buga da Niger Tornadoes, inda Niger Tornadoes ɗin ta samu wato nasara a kanta da ci 2-0. Pillars ta ci gaba da laliban komawa kan nasarorin da ta saba samu duk da sauyin wato masu horarwa da ta yi ita ma kamar.
Wannan haka yake, tana ta shan ƙwallaye, ba sai ka faɗa mana waccan ba, mun gode, an gaishe ka.
To muna godiya.